Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Sabon salon kiran sallah da ake yi saboda corona a Najeriya. Sakamakon hana sallar jam'i da hukumomi a ƙasashen duniya daban-daban suka yi don kiyaye lafiyar jama'a daga cutar corona. Yanzu masu kiran sallah wato ladanai na amfani da salon kiran sallah na ɗan lokacin annoban. Maimakon yadda aka saba inda ladan kan yi kira ga jama'a su hallara domin a yi sallar a jam'i, yanzu ladanai kan yi amfani da wasu kalamai ne na daban na buƙatar jama'a su yi sallah a gidajensu. Wannan wani salon kiran sallah ne da mutane da dama ba su taɓa ji ba sai a wannan lokaci na annobar corona. Zakariya Muhammad, babban ladani na babban masallaci na ƙasa da ke Abuja, Najeriya, ya shaida BBC cewa yanzu idan an kira sallah cewa ake mutane su yi sallah a gidajensu. Yanzu idan mun kira sallah sai mu ce ala sallu fi rihalikum ko kuma biyubitukum, wato ku yi sallah a gidajenku, in ji Zakariya. Malam Muhammad Zakariya ya ce shi kansa bai taɓa jin irin wannan kiran sallah ba a tsawon rayuwarsa, kuma bai taɓa yi ba a tsawon shekara 27 da ya yana ladanci. Ba mu taɓa ji ba sai a irin wannan lokaci na corona. Mun dai karanta a littattafai cewa ana yin hakan irin wannan kiran sallah, in ji shi. Ya ci gaba da cewa wannan kiran sallah ya samo asali ne a lokacin manzon Allah a yanayi irin wannan lokacin da aka yi ruwa mai ban mamaki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa da su faɗa wa mutane cewa su yi sallah inda suke ko kuma a gidajensu. Shi ne mu ma yanzu muke yi, maimakon mu ce hayya alal salat hayya alal falah, sai mu ce sallu fi bitukum ko sallu fi rihalikum. Malam Zakariya ya koka game da yadda ake kiran sallah amma sai masallaci ya kasance fa yau. Abun babu daɗi a kira sallah amma sai kaga masallaci ba kowa ko kuma kaga mutane kowa ya je ya ja gefe yana sallan shi shi kaɗai. Addinai a faɗin duniya sun shiga wannan baƙon hali ne tun daga watan Fabrairu lokacin da cutar corona ta fara fantsama ƙasashen duniya, inda aka saka dokar hana fita a ƙasashe a mafi akasarin ƙasashe. Cutar ta faro ne daga birnin Wuhan da ke yankin Hubei na ƙasar China a watan Disambar shekara ta 2019. A ranar 11 ga watan Maris, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana cutar a matsayin annoba ta duniya. Ya zuwa yanzu annobar corona ta hallaka mutum kusan miliyan 250 a faɗin duniya, yayin da kusan miliyan 3.5 suka kamu, a cewar alƙalumar Jami'ar Johns Hopkins.